Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci yadda za mu ci gaba da darasinmu a cikin zamantakewa. A yau za mu shiga sabon bayani akan babe, wato na zamantakewa, wato akan abin da ya shahi abubuwa da mutane suke aiwatarwa. Malam yake cewa yana daga cikin wato mummunan hali na mutane wanda za ka samu mutane da yawa a wannan lokaci suna yin shi a irin wannan lokuta, wato na sakaci da rashin kulawa da abubuwan da suka shahi ibadarsu. Wace za ka ga mutum wato bai kula da abin da ya shahi ibadar shi ba akan wani al'amari da yake na rayuwar shi. Sai ce za ka ga da yawa daga cikin mutane suna shiga a cikin wani lamari, wasu ayyuka nasu, ta hanyar da suna wannan aikin hankalinsu ya ɗauku, har za a iya a kira sallah ba su ma ji an kira ba. Hankalinsu ya ɗauku ga wata wasarsu ko wani wato aiki nasu ko wani al'amari da suke yi, har a kira sallah a yi sallah ba su san an yi wannan ba, saboda ba su ba ta muhimmanci ko ba su ba ta kulawa ba kenan. To irin wannan al'amura za ka ga suna faruwa a cikin mutane da dama saboda aiki su, saboda wani wasa, saboda wani abu da suke yi na rayuwarsu. To ba za su aje wannan abun ba don su je su yi ibadarsu, suna jiran sai sun gama sannan su je su yi kenan. To wace za ka ga har a kira sallah da duk irin sautin da ke akwai da sauran abubuwan da suke isar da saƙo, amma mai kiran sallah zai kira, ya kira sallah, a zo a tada sallah, har a yi sallah a ƙare. Amma ya ce a cikin lokuta da dama wato za ka ga su mutane suna akan ayyukansu, suna akan wasanninsu, suna a cikin taronsu, al'amuransu na rayuwarsu. Ya ce har lokaci ya zo ya wuce ba su je suka yi sallar nan ba, ko ba su je suka aje abin da suke ba don su je su yi ibadarsu. To ya ce za su yi asarar abu mai yawa, wato babban rabo da kuma abu mai kyau zai kubce musu, shine lada kenan. Sai su kasance sai